Kar ka yarda da yarinyar da ta bar wani wanda za ta aura ta dawo gunka wai ku yi soyayya da ita. Bari in ƙara faɗi. Kar ka yarda da yarinya da ta bar wani wanda za ta aura haka kawai ta rabu da shi, tana tunanin cewa kai ka fi shi. Kar ka yarda da wannan yarinyar, ita ma za ta rabu da kai ta koma gun wani. Duk lokacin da ka ga mace tana soyayya da wani, yana mata komai, kuma ta rabu da shi haka kawai ba tare da wani abu ba ta dawo gunka, to kai ma za ka zama victim, wato za ta yi maka abin da ta yi mishi. Wato bari in gaya maka wani abu. Shi ya sa kafin ka faɗa wani soyayya, lokacin da yarinyanka ta rabu da kai, ka ɗauki wata 3 zuwa wata 5 ba ka yi soyayya ba tukunna. Duk yarinyar da za ka nema kuma ka tabbatar cewa ka san wani abu da ya shafe ta, wato ka san wani tarihin soyayyanta, ko tarihin mamanta, ko tarihin yadda ta yi soyayya da maza, yaudaran da ta yi, ko yaya mamanta take. Mamanta mutumiyar kirki ne? Because idan mamanta mutumiyar kirki ne, za ta iya zama 100% mutumiyar kirki. Idan mamanta mutumiyar banza ne, za ta zama mutumiyar banza. Because 20 to 19 hours a day, awa 18 zuwa 20, mace tana zama da mamanta ne. Mamanta ƙawarta ne, mamanta abokiyar hiranta ne. Duk abin da mamanta take so za ta bi, in mamanta ba ta so ba za ta bi ba. In ko mamanta ba ta son ka, in kai wasa soyayyan ba zai je ko ina ba, saboda za ta ziga ta, za ta ringa ba ta shawara, kuma za ta bi wannan shawara. Idan mamanta 'yar kwalta ne, likely yarinyar za ta iya zama 'yar kwalta, za ta iya zama mutumiyar kirki. You understand? So yawanci mata suna ɗauko hali ne daga gun mamansu. So ka yi bincike ka gane cewa idan mayaudara ne, in mamanta mayaudariya ne, to ita ma za ta iya zama mayaudariya. Wannan haka yake. Idan mamanta mayaudariya ne, za ta iya zama mayaudariya. Idan yarinyar tana da rawan ido, you understand? To tabbas za ta iya rabuwa da kai ta koma gun wani. So ya kamata ka san wannan kafin ma ka fara soyayya. Kai a tunaninka kana farin ciki, ka fi sauran maza farin jini ne? Kawai yarinya ta rabu da kai ta dawo gunka, kana tunanin cewa kai kana da farin jini. Ba ka yi bincike ka gane wace yarinya ba ne, me ya raba su, wani irin hali take da shi suka rabu. Kai baka sani ba, kawai kai tsundum, kai farin cikinka shine ta bar wani ta dawo guna, ina da farin jini. Abin da ya faru da shi kai ma zai zo ya faru da kai. Shi ne kawai abin da ya faru da shi zai zo ya faru da kai. So ka ringa bincike ka gane wani irin yarinya ne. Duk mace mai rawan ido za ta iya rabuwa da kai a koyaushe, za ta iya rabuwa da kai ta koma gun wani. Rawan ido, ƙila tana tunanin wane yana da kaza, kai kuma ta ganka da kaza, sai ta bar gun shi ta zo gun. Da ta zo gunka kun fara soyayya, sai ta gane cewa kai ɗin baka da kaza, za ta rabu da kai ta koma gun wani. Haka za ta ringa rawan ido a rayuwanta har ta je ta ɗauko wani wanda bai kamata ma a ce ya aure ta ba. So ya kamata wurin aure nutsuwa ake da kyau. Shi yasa mu maza kuskuren da muke shi ne muna bin ƙyalƙyale ne. Ba ma duba tarihi, ba ma duba wannan yarinyar tarbiyyanta. A'a, shin wannan yarinyar tana da kyau? Kullum kyau muke dubawa, ƙyalƙyale. Idan ka bi ƙyalƙyale kuma kai ne za ka zo ka shiga uku. Ana duba tarbiyya ne, ana duba gida, ana duba mutunci, saboda shi tarbiyya abu ne wanda yake ɗaurewa har abada. Abu ne wanda yake ɗaurewa har abada. Shi kuma ƙyalƙyale abu ne na lokaci ƙalilan, zai zo ya kauce, kuma ya kauce zai barka, ba za ka iya zama da ita ba. Allah sa mu dace.